To wannan ya za a yi?
هذا اختلف فيه أيضا.
Malam ya ce to wannan fa akwai saɓani gaskiya a cikinsa.
فقيل هو
To alhamdulillah, yan uwa, duk inda aka ce malamai su yi saɓani, wani ya yarda wani bai yarda ba, to ka tabbatar da abin. A to wa Allah ya kuwa cikin su akwai shi? Sannan kuma dukkanin su kowa ka tambaye shi kila ya kawo ma hadisi ko Qur'ani. To ashe akwai fuskar daman wannan kenan, ko ba haka ba? To duk inda malamai suka yi saɓani, shi yasa manzo Allah da yake wato hakimu ne, sahibul hikmati ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ikhtilafu ummati rahmatu. In dai malamai sun saɓani akan wata matsala, to sauƙi ya zo. Wanda ka ga maka ka ɗauka, ke sai ka bar mu wancan nashi don ka ɗauki abin da ya fi maka sauƙi. Allah addini abu ne mai sauƙi. Fa haza ukhtilifa fihi, wannan an yi saɓani a cikin sa Aidan kuma.
أيضا. فقيل هو مؤمن.
To shi ya yarda ya yi imani, amma bai samu ya je ya furta ba, kuma ba irin wancan ba ne, wancan mutuwa ta ɗauke shi. Shi kuma yana nan da rai, ya dai tsaya, kuma Allah shi ya san ko shi ya san hikimarsa, ko yana fatan wani rana zai faru ne, ko kuma wani abin da ya daban. Misali, shi da ya san tsakaninsa da Allah.
لأنه مصدق.
Domin shi ya yi imani da Allah amma bai furta ba. Wacce shahadatu min jumlatil a'mal. Shi kuma ka faɗi kalmar la ilaha illallah na cikin dukkan ayyukan da la ilaha illallah ke nema. Ka zama ka furta la ilaha illallah tun da ka yi imani wa anna Muhammadar rasulullah, to faɗan kalmar na cikin abin da kalmar ke nema.
وهو آثم بتركها.
Yawwa, to wannan sai a ce ya saba ma Allah, wato ko ya je wuta ba zai dawo ba a wuta ba.
وقيل ليس بمؤمن.
To wannan sabanin malamai ke da malam ya kawo mana, ya ce wasu suka ce a ba mumini ba ne.
حتى يقارن عقله شهادة اللسان.
Sai ya haɗa abin da ya yi imani a zuciyarsa da abin da ake nema, shine furta kalmar shahada.
إذ شهادة إنشاء العقد.
Domin wata za mu imani, abin da ake cewa shahada shine wato zuciyarka ta kulla abin kuma imani ya zauna a cikin zuciyarka, shine ka furta abin kuma ka imani da abin a zuciyarka.
وهي مرتبطة مع العقد.
Ita imani abu ne da ke ɗaure zuciya, wato murtabitatu imani tana, wato kalmar shahadar na ɗaure ne, na tare ne da imani a zuciya.
ولا يكون التصديق مع المهلة.
Ba zai yiwu ka ce ka gaskata Allah, ka yarda da annabi, kuma ka jinkirin furta kalmar ba.
إلا بها.
Sai ka furta ta.
وهذا هو الصحيح.
Wannan shine sahihi abin da ake nema.
وهذا النقد يفضي إلى
Wa haza nafsu, mala ya ce kun ga wannan guda biyun da na kawo mana, wanda ya yi imani amma bai furta imanin ba, mutuwa ta ɗauke shi, wanda ya yi imani bai furta imanin bai tsaya yana ta wani inda inda har mutuwa ta zo, shi ya ɗauki lokaci har ya mutu. To ya ce warware wannan mushkila, kada ku gan shi cikin shekara 7, 8 da na faɗa, ya ce abu ne mai zurfi. Shi ne ma'ana nafsun, wato waɗansu bayanai ne, domin nafsu jam'i ne na nafsatu, an gane ko? Kamar shajaratu ne da shajaru, ko hajaratu da hajaru. To saboda haka nafsu ya ce waɗansu bayanai ne, ko waɗansu dige-dige ne, ko waɗansu mas'aloli ne wanda yufdi ila muttasi'in min al-kalam bil islam wal iman.
والإيمان.
In muka ce sai mun warware, to fa za a ɗauko wani sabon magana ne. Kaga da ni da ku, banda waɗanda Allah ya ɓoye mana a cikin mu, a wurin mu an biya warware mana mushkila. To amma shi tun da sauran ilimi na akan shi cincin, to yana ga akwai sauran maganganun da yake da damar faɗi a ciki. Shi yasa ya ce wannan matsala ne wacce suke mai nauyi ƙwarai da gaske.
وأبوابهما.
Na'am.
وأبوابهما.
Ya ce kuma shiga cikin babin warware wannan matsala abu ne mai nisa.
وبالزيادة.
Kuma maganar fi ziyadati fihi ba, ƙaruwa akan musulunci da ƙaruwan musulunci da ƙaruwan imani, duka wannan babi in an shiga sai ya taɓa wannan abin.
وهل تجزي ممتنع.
Wa hal tajzi mumtani'un ala mujarrad tasdiqi?
لا يصح فيه.
Shin cewa mutum ya yi imani bai furta ba, ko kuma ya furta babu imani, yadda za a haɗa wannan abin shine tajazzi, ko a maganar imanin yana ƙaruwa, imanin yana raguwa, ƙarfin musulunci, ƙarfin imanin na ƙaruwa, shin abu ne mai yiwuwa ko an yadda yana yiwuwa ko ba yiwuwa? Shi ne mumtani'un, abu ne da baya yiwuwa.
على مجرد التصديق.
Daga mutum ya yi imani ya zama mumini, zai yi imaninsa na ƙaruwa kamar ƙaruwar gudu mai tafiya.
نعم، لا يصح فيه جملة.
Shin baya yiwuwa ne ko yana yiwuwa?
إنما.
يرجع إلى ما بعد عليه من عمل.
Ya ce abin na komawa ne akan wato abin da ya karu daga aiki. Dukkan mumini na uwa, yanzu insha Allah duk da muke nan mumine ne, dukkan mu da albarka manzo Allah mumine ne, don ba ma kokonton abin da muka faɗa cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan rasulullah. Dukkan mu ba ma kokonton wannan, amma imanin namu ba iri ɗaya ba ne. Kana so ka gane bambancin imani? Misali, mutane ne guda biyu suka zo za su tsallaka hanya, za su hau gada, sai gadar tana rawa, za ta iya karewa mutum ya hau. To da suka fito, inda suka fito, wani malami ya ba su wani sirri, ya ce idan kuka je hanya kuka ga haɗu da wani abin da zai ba ku tsoro ko menene shi, ku karanta wannan addu'a, ba za ku ci. Da suka zo sai suka cin magana wata mai rauni wanda yake lalle ba za ta ɗauki mutum ba. Sai ɗaya tuna addu'ar da malamin da ya ba su, ɗayan ma ya tuna. Sai ce mu je, da ya ce ka karanta addu'ar da wani ce a kai dai karanta ka wuce. Sai karanta, yana karantawa an gada ya wuce abin shi, wannan kuma yana nan. To yanzu za ka ce bai yi imani ba ko ya yi imani? Ko da ya yi imani, ƙarfin na wancan ya fi nashi, ko ba haka ba? To ƙarfin imani in ka gwada su, na wancan ya fi na wannan. Yanzu duka muna cewa muna son manzo Allah. To yanzu yan uwa, in ba taɓewa ba ne da salon ya samu mutum, kai kana zaune, ni yanzu ni Ibrahim ɗin nan, ko yana gani ko shine daɗin karatu, misali da ke bayarwa nan a nan ɗin tun nan daga yan uwana ne, sai ƙanni, sai abokai, sai makota, ga munan duk tare. Sai na ce maku ni waliyi ne. Don Allah muke magana, saboda Allah in na dage kake ganin wurin da zai zama, ai za a watse ne. Sai dai wani abu ya fara dawo da mutane a hankali in an ga alama, amma ba daga maganar furtawar ka da baki ba. To haka za ka ɗauko sahabban manzo Allah. Annabin nan fa sallallahu alaihi wasallam an haife shi tare da su ne, sun tashi tare da shi ne, amma akwai fa hususiya. Annabi bai wasan yara ba, annabi bai yi kaza ba, annabi bai yi kaza ba, annabi bai yi kaza ba. Balle a ce da ya girma ne yake so ya wannan da'awar ya fara koyi wancan halayen. Tun da ya tashi ba a san shi da wannan abubuwan ba. Amma in yara sa'o'in shi za su je wasa, a karanta tarihin manzo Allah, yakan bi su saboda zaman kaɗaici a gida. In suka je nan za su yi wasa, wata duba ko kuma menene ba za su yi shi, sai koma gefe zamansa. Bai taba ba taba wasa da shi ba, ba taba. Lokacin da ya fara girma, iyayensa da abokansa masu zuwa gumaka, yakan bi su Ka'aba, domin gumakan duk suna Ka'aba ne. Sai ya samu gefe zaman shi, ba yi ba wani tarihi da ya nuna wannan. To sai yau wannan mutum ya zo ce masu wai shi annabin Allah ne. Saboda Allah, ‘yan uwa, a ɗauko misalin nan daga baya, ai ka san sai mai rabo. Haka kawai kuna zaune da mutum ya ce shi Allah ya koshi, ya yi magana jiya da Allah, ko ba haka ba ne abin? Ya yi magana jiya da Allah. Saboda haka ashe a maganar imani wani kyauta ne daga wajen Allah, ba wai abin da mutum zai ga wani ƙoƙarinsa ba ne, abu ne wanda yake mai shi yasa wanda suka shiga musuluncin zuciyar ta kasa karɓar abin, sai su yi abin da zai raba su da musulunci, amma suna na a cikin musulunci, sai aka ce musu munafukai. Shi ne abin da ya ce aka ce musu munafukai. Abin hankali baya ɗauka. Imani ne wanda yake sai Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ba mutum. To maganar ƙaruwar imani da raguwarsa ko gaskiya ne, na wani ya fi wani ƙarfi, misali da na buga, na wani ya fi na wani ƙarfi, na wani ya fi na wani saurin tafiya, na wani ya fi na wani tasiri kuma.
أو قد يعرف فيه باختلاف في صفته.
Na?
أو قد يعرف فيه باختلاف صفته.
Au qad yurafu. Mun tafiya da wani malami wata rana zuwa Saudiya. To a cikinmu akwai wani malamin, kaga wani baban wani ne. To muna kan layi mun sauka a airport, sai aka kama wani mutum ya yi abin da ake ce mashi angulu da kan zabo.
Abinda ake ce ma angulu da kan zabo, yan uwa, a wancan lokacin a harkar fasfo, sai a zo da fasfon mutum, wato ni sunana Ibrahim, sai suna ya zama Abdullahi. Gashi ni ban samu biza ba, na sa ma raina sai na tafi umra ko hajji. To sai a samo hoton wani mutum da bai gama fita sosai ba, hancin shi ya dan buɗe irin na mun yi kama da shi haka. Ba ta haka a duba sosai, kowa ya ba wala za a shi gani, sai ya hau wuce. To sai ake ce ba a gudu da kan zabo. To idan mutum ya yi sa'a, yawa sun tafi aikin hajji da wannan. Sai aka samu a cikinmu da wani malami